Saukan surorin Alƙur'ani mai girma. Yawwa, a jerin gwanan saukan surorin Alƙur'ani mai girma ita ce sura ta 22, Qul wallahu ahad. Bayan da ganta a Qur'anin nan haka ta sauko ba, haka take a tsara. A jerin gwanan saukan surori ita ce sura ta 22. Ta sauka ne bayan Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Ana gama sauƙi minal jinnati wan nas, sai qul wallahu ta sauko. Bayan nas ta sauko kuma aka sauke, ta sauko ne bayan suratul nas kafin a sauke suratul najm. An gane? Ta sauko bayan a daga aka saukar da nasi sai aka saukar da qul huwallahu. Kenan daga nasi sai qul huwallahu a sauka. Ita kuma kafin qul huwallahu a saukar da wan najmi iza hawani, yadda daga najm sai qul huwallahu sai nasi. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa ma wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabi, da kuma abin da Allah ya sifanta kansa da shi a cikin aya mafi girma a cikin littafin sa na Alqur'ani mai girma, haisu yaqul, inda Allah ke cewa Allahu, Allah madaukakin sarki, Allahu la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai shi kadai, Alhayyu, Allah mai cikakkiyar rayuwa ne, Alƙayyumu, Allah tsayayye ne da zatinsa, la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi baya ɗaukan Allah madaukakin sarki, wala nawm, ballantana ma kuma bacci. Mu kula da hikimar Allah nan, sai ce gyangyaɗi baya ɗaukan sama ballantana bacci. Asali shi gyangyaɗi, malamai suka ce yana ɗaukan ɗan adam ne bigairi ikhtiyari, ba da zaɓinka ba. Duk wanda gyangyaɗi ya kwashe shi, to ba da san shi ce bare gyangyaɗa ba, shi gyangyaɗi da yake ya kwashe ka. To shi kuma bacci mutum yana yi ne da yadda amincewarsa. Shi yasa idan yanzu ka kwanta za ka yi bacci, sai ka kwanta da nufin za ka yi bacci kake yin bacci. Amma shi gyangyaɗi ba wani lokaci ba ka ma sani ya kwashe ka. To Allah sai ya ce wannan wadda ba ka ma sani yake ɗaukan naka, shi Allah baya ɗaukan sa, ballantana kuma wadda ma Allah da kanshi zai kwanta yi baya. Lahu, nashi ne, mallakarsa ne, ma fi samawati, abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Man zallabi, wane ne ya isa? Wa ya isa? Wane ne ya isa? Yashfa'u indahu, ya isa ya nemi alfarma a wajen Allah, illa bi iznihi, in ba da izinin Allah ba. A ran lahira babu wanda ya isa ya nemi alfarmar ya ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah ba, baka isa ba. Shi yasa Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Ba za ku yi ceto ba sai ga wanda Allah madaukakin sarki ya amince ka yi mai ceton. Da ka kenan idan za a yi ceto a lahira, ba za ka ceto shikenan tunda ni musulmi ne, mumi ne, bari kawai shikenan je in ceto mutane, muna karatu da ku duk ku tafi aljanna. Kai malami ka isa? Ba ka isa ba wannan garajen ai. Ɗanka na waje, kai ka shiga aljanna, ba za ka ce to kuma ai shikenan kai zo shiga. Ya shiga yana tunda ina riga na shiga, to kai ma zo ka shiga, na cece ka. Ai baka isa ba. Shi yasa Allah ya ce wanda zai yi ceton za a gaya maka cewa wane za ka yi ceto yanzu tukuna kai ka samu lasisi. Ceton kuma sai an ma pointing wanda za ka ceta, don ba kai ka isa ka zaɓi wanda za ka ceta ba. Sai a ce to Mustapha je ka ceci Muhammad. Sai wani ma za a iya nuna maka wadda baka taɓa ganin shi ba. Sai a ce Mustapha je ka ceci, sai a kira maka wani ɗan China, wani ɗan Bangladesh, wani ɗan Amurka, wani ɗan kaza, kuma baka yi saka ce to ya Allah akwai tambaya, akwai magana.
Babu. Kawai miƙa wuya ne naka kawai. Kawai za ka amince ne, saboda wannan wata alfarma ce da ba taka bace dama. Kuma shi wanda za a ceta shi ma bai isa ce to ni ban yadda wani cece ni ba saboda ni fari ne shi baki ne. A'a, wanda Allah ya faɗa kawai shi zai ceta, kai ma shi za ka ceta. Adadin da aka baka su za ka ceta, ka wuce ka je ka samu waje ka zauna. Isa Allah ya ce babu wanda isa a wajen Allah ya ceto sai da izinin Allah. Ya alamu, Allah yana da cikakken sani ma baina aidihim, abin da yake tare da su a yanzu. Allah ya sani duk abin da yake tare da mu a yanzu, gaba ga mu, muna kan yin shi presently, Allah ya sani. Wannan karatun Allah ya sani, zaman mu nan Allah ya sani, abin da yake cikin zukatanmu Allah ya sani, wa ma khalfahum, abin da yake baya da su ma Allah ya sani. Wasu ma suka ce khalf a nan yana nufin baya da yake, suka ce a khalf yana nufin gaban su. An gani? A da Allah ya ce wa amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri wa kana wara'ahum malikun wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Sai Allah ya ce a bayan su akwai wani sarki yana ƙwace kwale-kwale ta fuskar zalunci. Da haka Allah ya san abin da kai yi wanda ya wuce, ko kuma Allah ya san abin da za ka yi a gaba. Ba kama yi Allah ya sani. A ilimin Allah, Allah ya san abin da kai ya wuce, kenan Allah baya mantuwa. Shi sai Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zan mai mantuwa ba. Kai za ka iya yin abu ma ka manta abin da kai ba kulli ma kai suna ba, amma fa Ubangijinka fa yana nan da breakdown na abin da kai filla filla. Abin da za ka yi gobe da jibi da gata da shekara mai zuwa duka Allah ya riga ya sani. Kafin ma kai Allah ya sani, yana da ilimin haka. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba sa iya kewayar wani abu, ba sa iya sanin wani abu. Sai Allah ya ce bi shay'in, dan wani abu. Bayi ba sa iya sanin dan wani abu duk ƙanƙantarsa, min ilmihi, na ilimin shi Allah ɗin ba ma iya sani, illa bima sha'a, sai abin da Allah ɗin ya so ya amince ya yarda ya gaya mana. In ba haka ba, ba abin da ka isa ka sai da ilimin Allah. Wasi'a kursiyu, kujerar Allah ta yalwaci as-samawati, dukkan sammai guda bakwai. Kursi din ba wajen zaman Allah ba ne, wajen daura kafar Allah ne. Haka annabi ya gane hadisi, ba ta kai girman da Allah zai zauna akan ta ba. Wanda idan zaka hada sama ta ɗaya ka jajjona su, ka jajjona, ka jajjona, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta bakwai, dukkan sun ka ɗauke su ka wurga su cikin kursiyu, bata za su yi kaman ka wurga kwandala ne cikin sahara. A hakan girman sa bai kai girman Allah ya zauna a kan shi. Mazala ya ce mawdu'il qadamai, gurbin ajiye kafar Allah ne wannan kursiyu. Allah yanzu to ko girman sama aka ce maka ya kai girman Ubangiji ajiye kafarsa, ai ka san Allah babba ne. Ko saman nan aka ce ma, ta da za ka gane girman sama shine duk inda kai shawagi a duniyar nan tana gaba da kai. Duk inda ka je ka ba wanda ya taɓa zuwa wajen da babu sama, ba taɓa yi ba. A duk girmantan nan kaɗai a ce iya girmantan nan iya gurbin ajiye kafar Allah ne ita kaɗai ma, ai ka san Allah babba ne. To ballantana dukkan sammai gaba ɗaya an haɗa su an wulla cikin al'arshi cikin kursiyu, gaba ɗayansu ba su wuce ƙwanƙwalati ba ne a cikin sahara. Ka ta karkara ka yi ihu, ka yi wurgi iya wurginka, ka wurga ƙwandala ko ƙwanƙwalati cikin filin ƙwallo, iya gurbin da ka san ƙwanƙwalatin nan zai tare a filin ƙwallon nan, iya shi ne gurbin gaba ɗaya samai an musu faci-faci a cikin kursiyu. Amma duka girmansa bai ka Allah zauna kai ba, wajen ajiye kafarsa ne kawai. Allahu akbar. Shi saka ce Allahu akbar, Allah shi mafi girma.
Wala ya'udu hifzuhuma, kuma a kiyaye su baya yin nauyi a gare shi. Babu wani abu da za a ce yanzu duk girman samman nan da duk girman ƙasan nan da abubuwan da ke cikinsu na halittu da abubuwa da ke cikinsu na ababen da ke rayuwa, to dukka waɗannan abubuwan kiyaye su ba abin da zai yi wa Allah nauyi ba ne, ba abin da zai wahalar da Allah ba ne. Kai ne yanzu idan abu ya ma yawa kake jin nauyi ya maka ne saboda kai bawa ne. Amma shi Allah, inda a ce duniyan nan kakaf babu gurbin noma wanda za su yi sa fartanya a karta duka da halittu da mutane, Allah madaukakin sarki kula da su ba zai mishi nauyi ba. Kula da su ba zai mishi nauyi ba. Ba su abinci ba zai wahalar da shi ba, ba su ruwan sha ba zai wahalar da komai da ka sani na bukatunsu. Ubangiji zai iya ba su rayuwa da tafi kowace rayuwa ma wadata da arziki bayan ko ba sa noma. Mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa mun musu arzikin almanna wassalwa. Alman darba da asalwa ‘ya'yan shirin tsuntsaye daga sama, ba kiwon tsuntsayen ake ba, ba wai tanadin darbar ake ba, daga sama Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da ita. Babu ruwan Allah, daga sama yake saukar da ita. Kuma haka bayan Allah suke ci suke sha. Ka ci ɗan shilan tsuntsu gashashe daga sama, ba kai za ka gasa ba, a gashe ki saukowa da ran shi kawai za ka firfirfir ya fire yana saukowa gaban ka ya gashe. Da safe za ka ajiye tire, kana tashi darba ta cika. Wani abu ne wanda ya yi kama da mix ɗin inabi da zuma a la ilaha illallah. Karatu ne kawai. Haka a ce mutum ba zai je gona ba, ba zai yi noma ba, ba zai je kasuwa ba, zai nemi abinci ba, ya ci gashashin tsuntsaye da safe, ya sha juice daga aljanna daga sama. Haba, ai da duk babu kashi a jikin mu. Duk wannan ramar kana ce ba. Wallahi me ba ka dariya malam da waje, yunwa ce kawai Allah. Ba za a gane mutum duk da yunwa a jiki ba sai mutum ya ɗan samu wata 'yar dama kaɗan. Sati 2 idan mutum ya samu wata 'yar dama, wallahi ya dawo sai yana magana yana hutawa da ƙyar. Magana ma da ƙyar yana kuma yana hutawa. Za a gane shi yasa dan ƙwairo kuɗin bara da su koya cikin mawaƙan Najeriya ya ce duk Najeriya babu siriri. Yanzu kuka ga Mustapha nan tabarakallah masha Allah. Asalin sa shi ba siriri ba ne. Eh, bai yanzu ya samu wata yar abokiyar zama kuma ya zama akwai wadata, shikenan kawai sai ga wallahi ya zo ya wuce mutane da yawa a nan, zai shigo ƙofar nan sai a ɗan karkace. Eh, Ubangiji kawai in Allah ya shi sa Allah ya cewa kula da mu duk ba zai ba shi wahala ba. Masana suna cewa kula. A lokacin ka lissafa shekara 1000 baya, mutanen da ake magana census duniya mutum nawa ne duka? Yanzu ko ƙasar Amurka da China ka lissafa shekara 100 baya census su mutum miliyan nawa ne? Miliyoyi ne kaɗan kaɗan ba, amma yanzu ƙasar China tana da kusan biliyan 3, biliyan 3 ba? Eh, biliyan ko? Ka ji ma mutum miliyan 1000 da mutum miliyan 700.
Haka ma India ta fi su.
To ka gani ko?
Ha? India suna bayan China.
Suna bayan China. To amma a hakan Allah madauki sarki ba a kuma kowa ko na Yawa kuma kowa a garin za ga Ubangiji yana bashi abinci yana ci, da ɗan birni da ɗan ƙauye.
India ne a gaba.
Shi yasa Allah ya ce wala yaqudu hifzuhuma, kula da su din ba zai wa Allah nauyi ba. Ya ba su abinci, ya ba wa dabbobinsu abinci, ya ba wa karnukansu abinci, ya ba wa kuliyoyinsu abinci, ya ba wa tsuntsayensu abinci, ya ba wa zakarunsu komai da suke da shi. Wadda suka sanin ma Allah ya ba su abincin su ba su, wanda suke jeji ma ba su san da su ba, Allah yana nuna kula da su yana ba su abinci. Akwai wani abu da Allah maɗaukin sarki ya nuna mun da idona last 2 weeks. Wallahi azim wata tsutsa na gani.
Allah ne ya yi ta. Sai na zauna sosai na ƙara gane girman Allah. Na ga tsutsan ne a kan wani ganye. Wallahi gabanta baki ne da ido da antennas, bayanta baki da ido babu antenna. Da na ga tana cin ganye ta gaba, ina ke ganin kamar ba nan ya kamata ya zama da baki ba. Sai na ga kuma still da na biyo extreme end ɗinta, sai na ga ta bayan ma tana ƙara cin ganye. Sai nake tunanin to wannan ci take ko kuma wani abu take yi? Na tsaya na sa mata zalama, na sa naci don ƙara gane girman Allah. Sai na ga inda nake ganin kamar dubura ne a wajen, sai na ga ta huda ganyen, ashe ta nan ma ci take yi.
Mun daɗe da ganin wannan malam.
Ko kuma ma da gani?
Mu da muka girma kawai.
To ni Allah ban taɓa gani ba sai last 2 weeks a wannan. Wallahi sai na ƙara gane girman Allah. Kuma jikinta wani design Ubangiji ya mata, yadda ka san an mata siffa. It's well designed, kuma design ya tafi da pattern guda. Inda aka yi design ɗin nan, shape ɗin kala huɗu biyar, the same thing. Ka tsallake layi fari da Allah ya ja, shi ne the same pattern. In ka tsallake layi farin layi da Allah ya sa tsakani, shi ne the same pattern. Yadda ka san ado da Allah ya wada jagwala baya. Allah da ya bata baki da shi ta gaba ta ci ta baya, Allah ya san me yasa ya sa mata baki ta gaba da baya. Mai yiwa Ubangiji ya san ya bata baki guda ba za ta koshi da wuri ba, sai Allah ya mata baki ta gaba ta baya. Wala yuduhu hifzuhuma. Allah kuma ya bata abincinta, sai ya ce wa huwa al-aliyyu. Shi Allah nan fa al-aliyyu shine maɗaukaki. Malamai suka ce al-aliyyu sifa ce biyu take aiki wajen. Ko daga ce Aliyu zat, Allah wadda sarki maɗaukaki ne kan bayinsa, kenan saman su. An gane? Aliyu yana saman su, yana saman bayi. A amintum man fis sama'i am amintum man fis sama'i? Shin kun amince yanzu wannan wanda yake sama? Ai ka sai yana sama da kake, shine al-aliyu, maɗaukaki ne akan ku. Kuma suka ce al-aliyu sifa ce ta nuna girman sa, Allah fa babba ne akan ku. Al-azimu, Allah da kansa ya ce wa kanshi shi din babba ne. Allah da kanshi ya kira kanshi da suna al-azimu, shi din babba ne. Ai ko a halitta ne Allah ya ce wannan halittar babba, kai ka san memory kwakwalwarka ba zai iya gane girman wannan halittar ba. Allah da kanshi kira kanshi wannan suna. Walihada malice, saboda haka ne kana mai man qara'a hadhihi al-ayata fi layla, duk wanda ya karanta wannan ayar a cikin dare, ayatul kursi, lam yazal alayhi min Allah hafizun, ba zai gushi ba yana da wani mai kare shi, mai tsare shi daga dukkan wani shari. Wannan mai tsare shi daga Allah. Wala yaqrabuhu shaytan hatta yusbiha. Ibn Taymiyya ya ce kuma shidan ba zai zo kusa da shi ba har gari ya waye. In karanta ayatul kursi, akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, yana cikin Sahih Muslim. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Huraira gadin wani dukiyar amfanin gonar sadaka da ake tarawa na zakka da ake karawa. Manzala ya ce je ka kula mana ita a gida kaza. Abu Huraira yake kwana yake kula da wannan abu. Wata rana tsakar dare Abu Huraira na kwanci, kawai sai ga wani barawo ya silalo ya silalo ya zo ya fara kwasan kayan abinci. Abu Huraira sai caraf ya kama shi, ya riƙe shi, sai ba Abu Huraira tausayi, sai ce ka ganin nan dattijo ne dai kamar da ganin tsoho tukub, ma'abocin iyali, ga mata ga yara, ba abin da zan ciyar da su, shi yanzu wallahi buƙata ce ta sani dole. Abu da yake cewa shi kenan je ka. Abu da gari ya waye ya zo wajen Annabi. A wata riwaya kan ya fara wa manzon Allah magana abin da ya faru, manzala ya tambaye shi cewa Abu da je da yadda kai bako? Shi kwai na yi. Manzala ya ce zai ƙara dawowa ma yau bakon naka. Da washi gari ba ya ƙara dawowa zai sata, Abu ya kama shi. Wata riwaya an yi turmi biyu, wata riwaya an yi karo uku. Sai ya ce masa da Allah sake ni, bari in gaya maka wani abin da zai amfane ka. Abu da ce gaya mu. Sai ya ce masa duk lokacin da za ka kwanta bacci ka karanta ayatul kursi, shedan ba zai taɓa zuwa kusa da kai ba.
Dalili, Allah madaukakin sarki zai kawo wani mai gadi da zai dinga gadin ka har gari ya waye. Mala'ika su kutum za zuwa ajiye maka shi ya dinga gadin ka har garin Allah ya waye. Idan gari ya waye shikenan mala'ikan ya gama aiki sai ya tafi. Kai kana bacci ana gadin ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gari ya waye ya ce, Abu ya labarin ba ka ci ai manzo Allah ya dawo. Ya kuka yi? Ya ce kaji kai. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Manzo Allah ya ce gaskiya ya faɗa maka magana ka ayatul kursi gaskiya ne, amma shi din cikakken makayyaci ne. Amma din gaskiya ya faɗa. Shi yasa malamai suke da ka'ida, in dai mutum ya gaya ma gaskiya ko arni ne karɓa, babu ruwanka da arnancin shi, me ya faɗa shi ne abinci. Gashi ɗan ma ya faɗa gaskiya an karɓa. A maganar da muke da Ubay bin Ka'ab a karatunmu na suwa shekaran jiya, ai mun yi magana Abul Munzir. Manzala ya tambayi Ubayyu ya ce, ya Ubayyu, wace aya ce tafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma? Manzala Ubayyu a wata riwaya ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzala ya sake tambaye shi, ya Ubayyu, wace aya ce a cikin Qur'ani tafi girma ne? Ubayyu ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzala ya ce, ya Ubayyu, wace aya ce tafi girma ne ya Abul Munzir? Ubayyu sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A take manzala ya ce ƙwarai gaskiya ne, Allah ya ƙara maka nutsuwar ilimi. Ta kowace aya girma a Qur'ani, saboda aya ce da malamai suka tattare siffofin Allah barjak da kuma abubuwa na zati da suka shafi Allah madaukakin sarki barjak. An gane? Sannan wannan surar da Ibn Taymiyyah ya kawo, Suratul Ikhlas, ita kuma akwai wani sahabi da manzo Allah ya haɗa su da wasu sauran tawagar sahabbai tafiya yaƙi. Wannan sahabin idan ya ja su sallah, sai zama duk lokacin da ya gama karatun shi sai ya zo ya ƙara musu da qul huwallahu ahad a baya. Wannan sahabban suka ga yana musu wani abu sabo da ba su san shi ba bakin annabi. Da suka zo gare suka ce, ya ma'aikin Allah, kaji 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 yadda muke faɗa wani. Manzo Allah sai ce ku je ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Sahabbai suka kuma suka tambaye shi, ce wallahi saboda babu surar da a iya sanya na san ta ƙunshi tsarkake Allah irin suratul Ikhlas, shi yasa nake yawan karanta ta, nake santa. Manzo Allah ce ku je ku gaya masa santa da ya sa Allah ya so shi. Manzo Allah ya ce fa innaha ta'dilu suratul Qur'an. Manzo Allah ya ce daidai take da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani mai girma. Wata rana annabi na zaune sahabbai sai ce yanzu ku sahabbai zai gagare ku a ce ɗayan ku ya karanta rabbe bisa ukun Qur'ani a dare? Sahabbai suka ce kai ya manzo Allah, a dare ɗaya mutum karanta izu 20, to waye zai iya? Manzo Allah sai ya ce a'a, za ku iya mana. Suka ce to ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce ku karanta qul huwallahu ahad ta'adilu thuluthul Qur'an. Ku karanta qul huwallahu zuwa ƙarshe daidai yake da ka karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani mai girma. Malamai suka ce sun yi wannan magana fassara guda biyu. Wasu suka ce ala wajhil jaza'i la ala wajhil ijza'i. Ala wajhil jaza' ne ba wajhil ijza ba. A babin samun lada, in ka karanta qul huwallahu ahad to ka samu ladan karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani mai girma. In ka karanta ta sau biyu ka samu lada na karanta biyu bisa ukun Ƙur'ani. In ka karanta ta sau uku ka samu ladan lada su kutum na saukan Alƙur'ani. Amma kuma in ka yi hakan ba daidai yake da ka karanta suratul Saffat, suratul Baqara, kuma ne ala wajhil jaza, babul lada za a baka ladan kasu gaba ɗaya, amma ba babul ijza ba, ba ta mai gurbin Baqara, Ali Imran. Shi yasa yanzu ba zai yi kawai in na sallah ni Allahu akbar, qul huwallahu ahad, Allahu samad, ai Fatiha na ciki ba na qul huwallahu guda uku, ya halatta da ya kabbara na tafi? Ba zai yi ba. Kaga kenan amma a babin lada nasa, amma a babin bata mai min gurbin Fatiha ba kenan, Fatiha tana nan a gurbinta. A babin lada ka samu, amma a babin mai gurbi ba ta mai gurbi. Fasara ta farko. Fasara ta biyu, wasu malamai suka ce ai Qur'ani ɓangare uku ne.
Akwai ɓangaren kaɗaita Allah, tauhidi. Akwai ɓangaren labarurruka da Ubangiji yake bamu. Akwai ɓangaren kuma ibada da hukunce-hukunce. Ita qul huwallahu ɓangaren tauhidi ne, shine ma'anar 1/3 na abin da Qur'ani ya kunsa. Amma maganar da malamai suka yi farkon nan ta fi inganci cewa idan ka karanta yanzu qul huwallahu kafa ɗaya a babin lada, daidai yake da ka karanta izu 20 a babin lada. Shi yasa wata riwaya ma daga cikin musannaf, mazala ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu sau uku, ɗaya, biyu, uku, to daidai yake da su Qur'ani duka. A babin lada muke faɗa, ba a babin karanta komai da komai ba. Babin lada ka, amma babin karanta komai da komai a'a, ba karanta komai da komai na Qur'ani ba. Amma babin lada ka samu ladan sauka tun ma kuwa. Shi yasa mutum mai wayo sai ya karanta qul huwallahu sau uku, sai ya daga hannu ya roki Allah. So da manzo Allah yake cewa ku karanta Qur'ani kuma ku roki Allah da shi. Kire idan karanta Qur'ani kana gamawa, daga hannunka ka roki Allah, manzo Allah ya ce a wannan gurbin yana daga cikin gurbin ansa addu'a. Kar ka wasa da shi. A wasu malamai sun ce an ce mata suratul ikhlas ne saboda ta tsantsance Allah ne kadai a wajen. Ka kula a ayan, a suran nan babu wani abu wani. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ta shafi Allah ne tsantsa, tsarkake Allah ne tsantsa. Shi sa ga suratul ikhlas kenan ka tsantsance Allah, surar tsantsance Allah shi kadai. Wasu ta ce ikhlas ne suratul ikhlas saboda duk wanda yake karanta ta ya fahimci ma'anonta ya yadda, to wannan bawan ya tsantsance Allah da bauta 100%. Shi sa ba ce kul huwallahu wahid ba, aka ce kul huwallahu ahad. A cikin kalmar ahad malamai suka ce akwai annafi, akwai kore dukkan wani abu ma, ba maganar lissafi ba, tilo ne fal shi ɗaya kawai, ba maganar ka lissafi, kamar ka ce babu kowa ma kawai shi kaɗai ne, ka kore dukkan komai, an gane? Sannan Allah madaukakin sarki a cikinta bai ambaci komai na hukunce-hukunce ba ko labarurruka ko komai. Allah ya tattare wani abu ne da ya shafi zatinsa shi kaɗai kaɗai, zatin Allah madaukakin sarki ta yi magana a kai. A wasu suka ce dalilin da ya sa Allah madaukakin sarki ya sauka da ita ga manzon Allah shine mushrikai ne su suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai kana cewa Allah ya turo ka kuma ya ce a bauta mishi shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa, to sifanta mana ya Allah naka yake. Ka ji tambayar? Ka sifanta mana ya Allah naka yake. A take kuwa sai Allah ya saukar da suratul ikhlas. Akwai wani bayani da za a yi game da Allah wanda ya wuce bayanin da Allah ya ce suratul ikhlas? Wasu malamai suka ce a'a, Yahudawa ne suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah madaukin sarki ma an halicci Allah ne daga abu kaza, an halicci Allah ne daga abu kaza. A take sai Allah ya saukar da a'a a'a, ba maganar halitta ba ne, shi Allah ma bai haifa ba, ba haifi shi ba, ballantana fara tunanin wani ma ya halicce shi. Sai kore komai da komai, an gane? A nan Allah madaukin sarki ya nuna mana dukkan wani abu da ake cewa ɗa ne ga Allah, to ba ɗa ba ne ga Allah. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ya ce a'a, lam yalid, ya haifa ba, wa lam yulad, kuma shi ma ba haife shi ba, saboda in a ce akwai wani haifayya to Allah ma ya koma bawa kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Wannan ayar da muka karanta take na maka kenan na suratul ikhlas, take na maka kenan ɓangaren Qur'ani akwai inda ya ɓangare daraja da falala. Manzala ya tambayi Ubayy wace sura ce, wace aya ce ta fi kowace aya girma a Qur'ani? Kun gane karatu? Ubayy sai ce Allahu la ilaha illa huwa zuwa ƙarshe. Kenan ta fi kowace aya a Qur'ani falala. Wannan ababun ana magana a babun abin da aya ta ƙunsa ne, ba a babun karanta ta ba. Yadda za ka karanta Thumma nazar, thumma abasa wa basar. Yadda za ka yi wannan, haka za ka samu lada, kowane harafi ɗaya lada 10 haka za ka samu. Wanda kuma shi ma ya karanta Allahu la ilaha illa huwa, haka shi ma zai samu. Wannan babin karatu duka ladan su ɗaya, kowane harafi haka yake. Amma kuma a babin ita ayar, abin da ta kunsa, to Allahu la ilaha illa huwa ta ƙunshi abubuwan da babu wata aya da aya wadda ta ƙunshi abubuwan da Allahu da kursi ta kunsa, babu. Wannan shine falala. Kenan falala a babu abin da ta kunsa, ba falala a babin karanta ta a samu lada ba. An gane? Kowace aya kuma da abin da ta kunsa, amma babu wanda ta ƙunshi sifar Allah da tsarkake zatin Allah irin abin da surat Ayatul Kursi ta kunsa. A Ayatul Kursi Allah yana mana abubuwa guda biyu. Na fari shine cikakkiyar rayuwar Allah. Yasa ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayy. Allah mai cikakkiyar rayuwa ne. Kuma al-qayyum, Allah ya tsaye yake da kansa, bai jingina da kowa ba, baya neman taimakon kowa, baya neman agajin kowa. Kuma shi Allah shi ke tsaye ma akan kowa. Shi sa Allah ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu shin Allah da ke tsaye akan kowa da duk abin da take tsurutowa, kinan Allah shi ke tsaye akan kowa, ba wanda yake tsaye kan Allah. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka amince ko baka amince ba, ko ka musulunta ko baka musulunta, Allah tsaye yake akan ka. Misalin sai ne yake cewa idan babu komai ma, in kana ganin Allah ba tsaye yake kanka ba, kai ka wadata daga Allah ga komansa, ba ka buƙatar komai na Allah. Ya ce to ka nemi wata iskar da ba ta Allah ba ka shaka. Question number one. Kawai ba wani maganar ƙasarsa, duniyarsa, an gane, samaniyarsa, ranarsa, watansa, haskensa. Kawai ka nemi iskar da ba ta Allah ba ka shaƙa ka rayu, shi kenan. In ka samu, ka ci matakin farko na jarrabawa. In ko baka ci ba, to Allah ya tsaye yake a gare shi ya providing maka iskar da kake shaƙa. Wayannan sunaye guda biyu Allah ya kawo a cikin wannan ayar, Alhayyu, Alqayyum. Annabi ya tabbatar mana su ne ismullahi al'azam, wanda mazala ya ce in dai ka roki Allah da su, to ka koma gefe ka jira lokaci, addu'ar ka Allah ya ansa kawai. Mazala ya ce ismullahi al'azam yana cikin ayoyi guda uku. Na farko, Allahu la ilaha illa huwa inna. Na biyu na cikin Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Alif Al Imran, da kuma Ayatul Wujuh al-hayyul qayyum cikin suratu Taha. In dai ka kira ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, zai ce me kake buƙata a baka, faɗa a baka. Ka ce ya Allah kuɗi, Allah sai ce an baka. Allah lafiya, Allah sai ce an baka. Kwanciyar hankali, Allah sai ce an baka. Mata, Allah sai ce an baka. Ilimi, Allah sai ce an baka. Kaza, Allah sai ce an baka. A yayi mun kaza, Allah sai ce an yayi maka. Kawai sai ka jira lokaci. Su ne sunayen da in dai ka kira Allah da su, to ka kuma ka jira lokaci kawai. Ba an ce maka dan ka roki Allah take yanzu ka ce yau na kira yanzu yanzu ina jira Allah kan a'a. Manzo Allah ya faɗa mana idan ka roki Allah tsakanin uku ne sai ya faru. Ko dai kana gwasha take baka, ko ya jinkirta maka zai baka amma ba yanzu ba, ko kuma ya aje maka a lahira ya saka maka da sama da abin da ka roƙa a duniya, amma dai ya ansa. Sannan wanda yake nuna maka kasantuwar Allah Allah ne. Allah madaukin sarki a kamalarsa baya bacci. Shi sa Allah ya ce la ta'khudhu sinatun wala, wani kamala ce ga Allah. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allah madaukakin sarki baya bacci. Inna Allah la yanam. Allah baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanam. Bai dace kuma ga Allah ya bacci ba. Inda Allah zai yi baccin sakan ɗaya, to da yanzu shikenan wata karama wani ba, wato a duniya ba za ka samu gwargwadon tsinke da zai rage ba, duniya ta collapse. Wannan duniya a riƙe take fa annan Ubangiji, a riƙe take. Kai ka san ai ba haka take tsaye da kan kanta, akwai da riƙe ta yi. Ko iskar da ake guguwan nan yanzu bai hambara da duniya ba, ya kasa akwai da riƙe ta. To shi sa Allah bai dace gare shi yayi bacci ba. Amma kai a wani bawa bacci a wajen kamala ne, ba ka yin bacci sai a ce a je asibiti a likita, a baka maganin bacci ka ta bacci. Ba ka bacci matsala ta faru. Kwana sati biyu kai baka bacci da kirin baka mutu ba.
Amma bacci a wajen Allah na kasu ne, kai kuma a wajenka kamala ne. Allah ya samu gani. A cikin wannan ayat da muka karanta, Allah madaukakin sarki ya karantar da mu wasu abubuwa. Na farko shine kadaituwar Allah da bautar sai ce Allahu la ilaha illa huwa, shi kadai suka bauta kawai. Yasa manzo Allah ya ce babu wanda ya kai Allah kishi. Allah baya so ya halicci babanka, ya halicci mamarka, ya bada cikinka, ya sa mamarka ta haife ka, ya baka ruwan mama ka sha. Baka san inda Allah yake ɗauko madarar ba. Ya Allahu ya Rahman ya Rabbi ya Ghafur. Matar da take shayar da yaro mama, dan Allah madarar da Allah yake no kaga ruwan mama fari ne, madara ne a ciki. Wannan madarar ma yanzu kamar matan ƙauye da ba sa shan shayi da madara, irin matan mu na bai da in aka yi sai a ce ka kawo ruwan madara saboda tana shayarwa, a ta siya ka siyan madara, siyan madara. Na ƙauye ne yanzu ba sa shan madara. A ina Ubangiji ke ɗauko madara yake sawa a maman da ruwan da siga a cikin, har da siga, da siga da madara da ruwa da sinadarin calcium da sinadarin iron da sinadarin waye, duka Allah madaukakin sarki kintsa a ba wa yaron ya sha. Yana sha yana jin madara, yana sha yana jin siga, yana sha yana jin ruwa. Dukka waye tara wa wannan yaron? A ina ta samu madarar? A ko da na san ta a rawata ba ta shan madara kwata-kwata, ba ta so, ba ta sha, kuma tana haihuwa tana shayar da 'ya'yanta. Ita kuma wani madara ta sha ya samu mata ruwan mama? Kun gani? Shi yasa Allah ya ce ba ku ganin yadda Allah yake samar da ruwan mama ne? Min baini dami ne wa fartan khalisan lisharibin ɗin nan. Allah ya ce tsakanin nama, tsakiyar nama, a nan ake tsatso ruwan da ake yin ruwan mama da shi. Sannan a nan a cikin jikin mahaifiyar Allah ya sanya duk sinadaran madara da kuma a nan Allah yake tsatsowa ya haɗa, ya taso ya biyo streams da Allah ya tsara har ya zo ya koma ruwan mama. Kuma jinin shi yake rikidewa ya koma wannan ruwan mama, ya biyo hanyar mama. Yanzu an fase saukata gaban ta zama al'ada, sai ya koma ya zo mama. In babu ciki ya sauka ya zama jin al'ada, inda ciki jinin ne zai canza, ya canza, Allah ya maida shi ruwan mama, ya kuma ya zama ruwan da mace ke shayarwa kuma. Allah Allah ne. Allah ya tabbatar mana da baya bacci, baya gingidi. Sannan Allah ya tabbatar mana da cikakken mulkin sammai da ƙasai nashi ne. Ai ko ba Allah bai gaya maka ba, kai ka san ba wanda ya sai mulki wayannan ababen sai shi. Ko mulki idan ya girma wa mutum ana cewa a raba masa. Shugaban ƙasar Najeriya yanzu yana mulkar Najeriya duka, amma mutanen da ke taya shi ake duba hayakin su. Yana da gwamnoni a state, gwamnoni suna da ciyamomi a local government, ciyamomi suna da kansiloli a ward level. Su yan ward level su tattara bayanai su gaya wa ciyaman local government, shi kuma ya ɗauka ya tafi gidan gwamnati ya gaya wa gwamna, gwamna shi kuma ya je gaya shugaban ƙasa. Da haka ake aikin, saboda shi kaɗai ya kula shi abin ya masa girma. Amma Allah ba wa ya raba ya bawa? Babu. Shi bai buƙatar sai ya raba. Wannan a wajen Allah duniyar ba kuma bace. Duniyar Mars ta fi duniyar nan girma ne, ta haɗe duniyar na a girma ma duniyar Mars. Kuma saboda Allah na maka shi din Allah Allah ne, a duniyar Mars babu halittu. Ga ta fi duniya girma, amma Allah bai sa halitta ta rayu a ciki ba. In kana tunanin kamar tunda Allah ya duniyar dole sai an rayu a ciki, to ya wadda ta taku girma kuma bai bari a rayu a ciki ba. Kuma tana da iskar da ta fi wannan iskar a cikinta ne. Allah abin tsoro ne. Allah ya tabbatar mana a wannan aya cikakken mulkinsa. Shi yasa ya ce a gabansa ba wanda ya isa ya ceto sai ya ba da izini. Wannan cikakken mulki ne. Ba kamar mutum bai da za ka zo ka yi masa karambani ka masa garaje. Allah ba a mai karambani, ba a masa garaje. Sai ce man dallal wa ya isa yashfa'u indahu, ya ceto a gabansa, a wajensa, illa bi izini, in ba da izininsa ba wa ya isa? Kaga ba wanda ya ci gana yi ko akwai da ya ci gani? Oh, to. Allah ya ce anan Allah ya mana bayani game da mummunar aqidan wasu da suke cewa Allah yana ko'ina. Sai ce in da hu a wajensa. Kina akwai inda Allah yake?
Maganar ka ce Allah yana ko ina bata mata su ba. In ka ce Allah yana ko ina, kai ma akwai tambin da za ka fara cire-cire. Shi to yanzu yana ko ina din, yana da yana nan. Shikenan. Yana wajen nan ma, yana wajen nan ma. To shikenan, babu laifi. Yana can ma, yana can ma. Allah kuma ɗaya ne, ɗaya ne. To kuma yana Kano ma, yana Kano ma. Kai a yin wannan maganar taka ma kamar allolin wanda ma wanda ya ce Uzairu dan Allah ne, Nasara dan Allah ne, shi ya tsaya a guda ɗaya. Yanzu kai ka gugutsura Allah ma, ka Allah yanzu ka bayar shi ba guda ɗaya ba. Ko gane karatun nan kuwa? Tunda ka ce yana nan, kuma Allah ya ce shi ne, ka ce yana nan, ka ce kuma yana waje, ka ce kuma yana waje kaza, yanzu kana so ka ce ba ɗaya ba ne kenan da yawa ne. Ko? Shi yasa Allah ya ce indahu, a wajensa. In ka ce to yana ban ɗaki, zai ce a baya ban ɗaki. Yana cikin shadda, a baya cikin shadda. Shi ma ya fara cire cire ba? Yawwa. Allah maɗaukin sarki fauqa sab'a samawati, yana can saman saman bakwai ɗinsa. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Gare shi ne kalmomi kyawawa suke hawa, ake daga ayyuka kuma kyawawa a kai masa. An gani? Sannan wannan ya ƙara tabbatar maka da Allah yana ba wa bayinsa izini. Sai Allah ce illa bi izini, sai da izinin Allah. Kina Allah zai baka izini, wani jiki abu kaza. Izini, Allah zai baka izini. In zai baka izini, zai maka magana. In ya magana kina Allah yana magana. La yazalu mutakalliman. Allah bai gushi yana magana da yadda ya so, a inda ya so, a lokacin da ya so, ya faɗa abin da ya so. Haka tsarin Allah yake. Sannan wanda yake nuna maka cikakken ilimin Allah. Allah ce ya'lamu ma fi samawati wal ard. Allah ya san gaba ɗayan abin da ke cikin sammai da gaba ɗayan abin da ke cikin ƙasai. Kai a jikinka ma akwai abin da baka sani ba. Kai a jikinka ma. Wani malami ya ba da misali ga ɗan adam. Ya ce akwai abin da yake jikin ɗan adam, ɗan adam bai sani ba saboda ilimin shi ƙasashen ilimi ne. Idan yanzu ka murza hannunka haka akan fatar ka, za a ga wani abu baki yana duba. Kun gane? Lokacin da kafin ka murza ne ka san da akwai shi? Babu, amma yana jikin ku baya jikinka? Yana jikinka. To a jikinka ma Allah na maka cewa ilimin ka tawayayye ne, ƙasashe ne. Allah madaukin sarki ya nuna mana cewa bai mantuwa. Shi Allah ya ce ya alamu ma baina aydihim. Allah ya san abin da yake gaba ga mu yanzu muke yi, wa ma khalfahum, abin da yake bayan mu ko abin da zai zo gaban mu ma Allah madaukin sarki ya sani. Sannan Allah ya gaya mana cewa yana yin abu da ganin dama. Yasa Allah ya ce illa bima sha'a, sai ya ga dama. Kai in ka ga dama ba Allah bai ga dama ba, ba abin da kai saka yi. Ya ce man propose, God dispose. Zai sai ka tsara, Allah ya ce to ba hakan ya so ya faru ba. Sai ka ce ba zai faru ba, Allah ya ce kuma sai ya faru. Na ruwan Allah kuma. Eh, ni a tsari na ba na son abu kaza kuma ba zan yi ba. Allah a take sai Allah kuma sai ka yi. Yanzu kana cika bakin Allah ya ce to yanzu kuma sai ka yi. Sai ka yi. Babu ruwan Allah. Sannan Allah yana mana girmansa saboda ya gaya mana yanayin al'arshin kursiyin sai da take, duk da ko ba aba bace da ta kai ma ta ɗauki Allah madaukakin sarki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك،